Ku tsaya in gama gani. Ina ba mai tsayawa ke gama ganin ko ina, gaugawa ake yi a kai ki zuwa ga gidanki. Tuni rami na can an gina ramen nan tsakiyar daji, cikin kaburbura, gurin da da rayuwarki idan aka kawo ki ki dibi wannan gurin, wallahi ba za ki so ki sake ɗaga idon ki ki dibi gurin ba, saboda irin munin gurin. A duk lokacin da za a yi makabarta, dama sai an zaɓi guri wanda fi muni, sa'an nan ne ake makabarta a gurin. Don haka za a ɗauke ki a kai ki can. Wannan fatar da ki shafa ma basilin, kina shafa ma mayuka nau'i daban-daban, sabulu ma sai na dubu kaza kike wanka da shi. To wannan fatar tsutsa za ta ci, maciji zai shiga rame ya cin miki ciki, ya ɗibi naman ya ci. Burgu da ɓera za su shiga, za su ci nama. Za ki ruɓe ga ki kwance, babu abin da kike iya ƙulla ma kanki. A nan duniya ke rayu ne wajen ki kyautata wannan fatar taki, ta yi sheƙi, ta yi walƙiya, ta yi ƙyalƙyali. To ya kuma gata ta zama abincin tsutsa. Tsutsa ta shiga cikin hanci, ta fito cikin baki, ta shiga cikin baki, ta fito cikin kunnuwa. Ciki ya fashe zuwa kwana 2. Idan ya fashe, babu abin da ke zazzaga face tsutsotsi. Wannan lokacin da za a ce to a je a tona wance a kai ta ɗakinta, ‘ya'yanki waɗanda kika haifa da cikinki, kika yi naƙuda kamar za ki mutu kika haife su, wallahi ba za su iya zama da ke ba. Balle daɗa mai gidanki a ce to Allah ka zauna da wance, ka yi koda sati ɗaya ne da ita, wallahi ba mai son ganin ki wannan lokacin. Hasali ma ɗan abin da kika bari ana na ana kokowar rabo ne. A ɗauka a kai ki zuwa ga kabari, ana shiga ƙofar makabarta za ki ji an shigo wani guri daɗa wanda ba ki wuri. Za a kai ki ɗakin da za ki shekara 1000 cikin ɗakin ba ki fito ba, ɗakin da bai da ƙofa, ɗakin da bai da taga, ɗakin da ba wanda zai kai miki ziyara ku zauna ku yi fira, ba wanda ke taimakon ki cikin wannan ɗakin. To za a sa ki cikin wannan ɗakin, a ɗauko gawa a sa cikin rami, rami ma cikin rami. Banci an gina wannan mai faɗi, za a koma can a sake gina wani ɗan ƙarami daidai girman jiki, ta yadda ko juyawa ba ki samun ki. Hannun da kika kwanta a kai nai, za ki shekara 1000 bisa wannan hannun. Idan an saki kina faɗin wane da wane har da ku ba ku ɗan bari in gama ganin duniya. Sauri ɗaya ke yi a ce a jera itace, ina itace suke, a kawo itace a yi ta jejjerawa, a yi ta jejjerawa, a yi ta jejjerawa. Tun kina ganin haske har sai ke kai gaba ke ganin haske. Can wani daga ciki 'ya'yanki hango ta kusuwa ya ce ga wata kusuwa can ba a sa ba, a sa kusuwa. Kawon ke ce ga wani guri ci a yi da toshewa, a yi da toshewa. Haka za a bi sai ya kasance ba ke ganin komai. Sa'annan a ɗibi ganye a zuba, sa'annan a kwaɓa ƙasa ɗanya a zuba, sa'annan a kawo ƙasa wannan busasshiya a zuba a rufe, sa'annan a sassaita a gyaggyara, a ɗauko dutse a aza. A wannan lokacin kunnen ki rufe yake, kina iya magana, amma mutane ana rufe ki, Allah zai sakin kunnen shi kuma ya buɗe. Kina jin takin takalmin mutane suna komawa, ana faɗin daɗa wance kuma lokaci ya cika kaza kaza, kina jin abin da ake faɗi. Daga na an bar ki shikenan, ba ki koma ganin kowa sai yau malƙiyamati. Ke rayu duniya kina hauka, neman duniya da jin daɗin duniya ya ɗauke miki hankali, to ga mutuwa ta ɗauke ki yau. Yau ga ke cikin kabarinki, kuma ga duniyar can ba a daina abin da ake yi cikinta ba. In ma miji kike takama da shi, kwana 2 zai je ya auri wata, abin da duk kike faɗa mishi na wasu kalmomi, wata za ta zo ta faɗa mishi.
Za a faɗa miki ga mijinki can an kami ya kai lehe, ga mijinki can ana ɗarma mai aure, ga mijinki can yau ake kai mai mata, ga mijinki can ya tare tare da matar shi, ke kuma ga kinan kwance cikin azaba. Mala'iku za su zo, mutane na fita, mala'iku za su zo, malaka ne aswada ne azraqan. Annabi ya ce mala'iku ne masu guda biyu, masu tsananin baki, sa'annan masu tsananin jajayen ido za su zo. Idan sun zo, tun daga nesa za ki riƙa jin takin tafiyarsu, daga ji ke san ba mutane ba ne waɗannan, kuma ko su wane ne ba masu zuwa da alkhairi ba ne. Za su zo, za a ƙara buɗe ƙabarin ya ƙara faɗi. Sa'annan sai a ce miki tashi, su katsa miki tsawa ki miƙe zaune, ki ɗaga kai ki diba, ki ga maimakon ki ga silin sai ki ga itace na kabari. Su ce miki ma rabbuki, wane ne ubangijinki? Tunda dai a duniya baki rayu rayuwa mai kyau ba, sai ki kama ha ha la'adari, ni ban sani ba. Su ce kada Allah ya sa ki sani. Ki ce baki sani ba, su ce kada Allah ya sa ki sani. Su ce ma ilmuki, menene iliminki? Maimakon ki ce ilimina na karanta littafin Allah, na karanta sunnar annabi, sai ki fara labarin ai ke karanta kaza, ke karanta kaza na ilimin duniya, ke baki himmantu ga komai ba face duniya. Sai su ce yau ko za ki santa. Su ce menene sha'anin manzon nan da aka aiko miki? Maimakon ki ce ai na san shi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ki ce wallahi ban san shi ba. Sai su ce kada Allah ya sa ki sani. Dan nan sai azaba ta fara. Abdullahi dan Umar ke ba da labari, yana cikin Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Sheikh Al-Hafiz Imam Lalaka'i, ya ce wallahi ya dun faro ta makabarta wata rana, sai ya ga kabari ya tsage, wani mutum ya fito. Mutumin nan ya fito dafe da kai, yana gudu, yana ci da wuta, yana ya Abdallah, ya Abdallah, taimaka mini da ruwa, ruwa, ruwa. Kishirwan nan ce tun ta mutuwa, taimaka min da ruwa. Ya ce ban sani ba shin sunana ne ya sani ko ku a'a abin nan ne na cewa ko wani namiji Abdullahi ne. Ya ce sai na fito, ya ce sai gabana ya faɗi. Ya ce mutumin nan ya dun faro ne yana ci da wuta. Ya ce sai na ga wani ya fito daga cikin kabarin, yana riƙe da wani mari, wata sarƙa, sannan yana riƙe da wani sungumi. Ya ce wallahi wannan sungumin da za a sa shi a bugi falalan dutse da dutsen ya koma gari. Ya ce sai na ga kawai ya sa hannu ya damƙo shi, ya maishe shi inda wannan kabarin, ya buga mishi sungumin ya koma. Ya ce ya bi shi ciki kabari ya sake rufewa. Imamun Lalaka'i yake ba da labari, Alhakim ma ya zo da shi a cikin Almustadrak ala Sahihaini, mutumin da ke tsaron makabarta ya ce wallahi ya saba ji wani lokaci ya ji ana nishi cikin kabari, wani ne ake ma'azaba, nishi yake yana ƙugi a cikin kabari. Sai Allah ya ji yadda wannan mutumin domin ya sanar da mutane ya zama muna wa'azi. Ya ce ya kuma taɓa jin wani mutum yana cikin kabari ana kiran sallah. Ya ce mutumin nan yana faɗin ku bar ni in tashi in yi sallah, ana faɗin sataf'al, za ka aikata sallah, kwanta dai kwanta, za ka yi sallah. Wannan wanda ya saba da ya ji kiran sallah ne ya sheƙa masallaci, shine ya ji ana kiran sallah a duniya, Allah ya kai mai sauti a cikin kabari, yake batun ya tashi ya yi sallah, saboda ya riga sallar ta zama mishi jiki. To daɗa ga mutum kwance a cikin kabari, daga nan sai azaba ta fara. Azabar kabari gaskiya ce, malaman sunna sun tabbatar da haka. Wani kabarin zai kasance mishi garwashi daga cikin garwashin wuta, don haka zai kwanta shekara 30,000, 40,000 kwance bisa garwashi. Garwashin da za a ɗauko ɗaya a kawo a duniya ya isa ya ƙone mu baki ɗaya.
Garwashin da da za a kawo muna ƙwara ɗaya a duniya da ya ƙone mu, amma ga shi kwance bisa garwashin zai yi shekaru 1000. Wata za ta shekara 10,000, 30,000, dubu nawa, har zuwa gwargwadon yadda Allah ya so, kwance bisa garwashi. Sa'an nan ga macizai, ga kunami. Annabi ya ce akwai wani maciji mai sanko wanda ke mai wasu ɗigaggan baƙi cikin idanun shi, ɗigagga ne na ƙeta da magunta. Wannan macijin zai riƙa saran mutum, wanda da za ki tsaya Makka yana nan Sokoto ya sara bai same ki ba, da za ki ji dafi ne. To shine zai naɗe wuyan mutum ya riƙa sara ga tsakanin idon shi da hancin shi, nan yake sara. Gawa ta kukumbure, ta yi jajir, ga wuta, ga nau'in bala'i wanda ɗan adam bai taɓa ji ba. Su kuma 'yan uwa suna can duniya ana ta sharholiya har an manta. Da yadda ki bari wadda za a yi ma'aure yanzu tana ci an sa ta malalle, ana ci ana ta sharholiya, ana ci ana ta bukukuwa, ke kuma ga kinan kwance ba mai tunawa da ki. 'Ya'yan baki kai su islamiyya ba, balle su yi karatu su zamo masu yi miki addu'a ba. 'Ya'yan baki koya musu komai ba sai waƙe-waƙe. Da haka suna nan suna ta waƙe-waƙe, azaba na can na ta ƙara ninninkuwa gare ki, babu kuma wata alama ta rahama, domin kin rayu a duniya ba ke rayuwa mai kyau ba. Manzo Allah ya ce sinfani min ummati min ahlin nari, ya ce akwai nau'i biyu na mutane a cikin al'ummata, ya ce dukkaninsu 'yan wuta ne. Ya ce falam arahuma, ni ban taɓa ganin su ba, wato a zamanin Annabi babu su. Ya ce nisa'un kasiyatun ariyatun. Na farko akwai wasu mataye suna sanye da sutura, amma ariyatun tsirara suke, saboda suturar ba ta rufe komi na jikinsu ba. Suturan maimakon ma ta zamo rufewa ga jikinsu, a ƙara ƙawata jikin ma ta yi. Ma'ilatun mumilatun, sa'an nan karkatacci ne kuma sun karkatar. Ru'usuhunna ka asnimatil bukhut, sannan kanunsu suna da wani tozo bayan kansu kamar tozon raƙumi, haka bayan kansu yake. Suna ƙoƙari su burge maza ko in ta kawo tsakiyar maza ta canza tafiya. Sa'an nan ga turare an lema, wanda manzo Allah ya ce in mace ta sa turare ta je masallaci, da ta dawo gida ta je ta yi wankan janaba domin mazinaciya ce. Hadisin Abu Huraira ne, yana cikin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i. Wata ma saboda lalacewar da ci baya, hotuna na an ɗauka da bidiyoyi an tura social media na batsa. To yau ga ki kwance a cikin kabari, sannan kabarin nan ko abin kirki mutum ya aikata ya ƙare da kabari, balle wanda bai yi abin kirki ba. A duk lokacin da na kawo wannan gabar, nikan ambaci wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutanen alkhairi, wanda a lokacin yaƙin Khandak aka halbe shi ga wata jijiya daga cikin jijiyar hannun shi, jijiyar ta fashe. Annabi yasa aka baro shi da gida, aka aje shi masallaci, aka yi mai ɗaki a cikin masallaci, domin kowace sallah da an kammala sallah Annabi ya je ya ziyarce shi. Daga ƙarshe Allah ya mishi wafati nan cikin masallacin. Annabi ya fito hankali tashi. Sabai suka ce, ya Rasulallah, me ke faruwa kuma? Ya ce, ba ku da labarin mutuwa ta ɗauki Sa'adu? Ana kiran shi Sa'adu bin Ma'az. Hadisi na nan cikin Sahihul Bukhari, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ihtazzal arshu li mauti Sa'adin. Ya ce yau al'arshin Allah na cin ya girgiza saboda mutuwar Sa'adu. Mu dubi girman al'arshi. In takaita, da za ka ɗauki duniya ka jefa cikin al'arshi, ba ta kai ka jefa ƙwayar gero a cikin daji ba. Duniyar mi da za ka lunka duniya ka a yi irin wannan duniyar, yawan mutanen da ke duniya. Mun san mutanen da ke duniya ko?
Yi duniya, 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 yadda ake dunkula dawo a dunkula duniya, duniya, har ta yawan mutanen duniya, a jefa su cikin al'arshi, da za su koma kamar an jefa ƙwayar gero cikin daji. Mu dubi girman al'arshin Allah. Amma tare da haka, tare da girman al'arshin, sai da al'arshin ya girgiza saboda mutuwar Sa'adu. Aka zo aka yi masa Sa'adu wanka, aka ɗauki gawar shi, aka ji sakwai-sakwai. Annabi ya ce wasu mala'iku ne, rundunan mala'iku 10 Allah ya aiko duniya, su suke ɗauke da karagar Sa'adu. Mala'ikun ba su taɓa shigowa duniya ba, su suke ɗauke da gawar Sa'adu. Sa'adu bin Ma'az ya ce da kun saki karagan kun jaye, da za ku ga karaga na tafiya saman iska, ba ku ga wanda yake ɗauke da ita ba. Aka ɗauki Sa'adu aka kai cikin kabari aka rufe. Manzo Allah ya ce wallahi an gwada mini hankicif ɗin Sa'adu na cikin aljanna wanda yake goge fuskar shi, da za a mai kuɗi a sayar da shi, duniya da abin da ke cikinta a yi mata kuɗi a sayar da ita, da wannan hankicif ya fi ta tsada. Amma annabi ya waiwayo ya ce jama'a, kun san abin da ke faruwa yanzu? Suka ce a'a. Ya ce ƙasa na can ta maci Sa'adu. Wata ruwayan ta ce sai da awaza hagu ta game da ta dama. Ya ce da akwai wanda zai kuɓuta daga wannan matsar cikin mutane lakana Sa'ad, da wannan mutumin ya kasance Sa'adu. Don haka babu wanda zai kuɓuta sai ƙasa ta yi mishi wannan matsar. To wanda ya aiki na gari ma ƙasa ta yi mishi haka, ina ga wanda ya yi mummuna aiki? Mu kalla mu gani, ya uwa musulmi. Sa'an nan wai a kabarin wai wasa ce fa, yar wasa ce ake yi cikin kabari. Azabar ba a ko fara ba. Wanda ke kwance a cikin garwashi, ga macizai, ga kunami girman jakuna, kamar yadda yake a cikin Alkaba'ir na Imamu Zahabi. Kunami ne girman alfadari, ko mu misalta da jakuna waɗanda muka fi sani, ko doki. Kunama ta yi girman doki, ya harbinta zai kasance? Ko mutum ɗaya ne suke harbi dare da rana. Ga duhu wanda bai da iyaka, duhu wanda bai da iyaka, kuma gashi mutum bai ganin kowa cikin kabarin nan. Hasali ma mummunan aikin shi kawai za a suranta mishi, ya zo mai ta mummunar sura, ya ce kai wannan bawan Allah mai kamin ziyara, wai kai wane ne? Da ganin ka kai mutum ne ga alama wanda ke tafi da shari. Dibi muninka a duniya, ban ga abin da ya muninka ba. Ya ce to ni ne mummunan aikinka. Ya ce don Allah ka daina zuwa. Ya ce a'a, ina tare da kai har yinin kiyama. To ɗan adam zai rayu shekara dubbai cikin wannan azaba. Ran da aka yi busa cikin ƙaho ya miƙe, yana fitowa cikin ƙasa, ya dibe sama ya ga ta koma kamar fatar akuya jawur. Sama na ɗiga, tana narkewa, tana ɗiga. Ya dibi ƙasa ya ga ba ƙasa irin wanda ya saba gani ba. Ya ga ga aljannu nan nau'i daban-daban sun fito ga fili, ga mala'iku nan sun fito ga fili. Mala'iku tsakanin masu fiffike 600 da masu fiffike 500, wani mala'ikin ma ya fi duniya girma. Ga dabbobi nan daban-daban, halittun Allah, wa ya khluqu ma la ta'lamun, halittu waɗanda ɗan adam ma bai ko taɓa sani ba. Ɗan adam ya ga waɗannan halittun, ya ga irin azabar da Allah ya tattali, sai ya mance da cewa cikin kabari azaba ce ya yi shekaru dubbai ana yi mishi. Sai mutum ya ce man ba'athana min marqadina hadha, wa ya tayar da mu daga makwanciyar mu wannan? Wane ne ya tayar da mu? Muna kwance cikin air condition muna bacci, wa ya tayar da mu?
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا، هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Sai ce man ba'athana, wa ya tayar da mu min marqadina, daga makwanciyar mu, haza wannan? Sai wani mai amsawa ya karɓa mishi ya ce haza ma wa adar rahamanu, wannan shine abin da Allah mai rahama ya yi wa'adi na cewa za a tayar da ku cikin wani yini, Yini wanda ba tausayi a cikin shi, yini na tonon asiri, yini na tashin hankali, yini na fitina, yini na musiba, yini na bala'i. To wannan yinin shine ya zo a yau. Wasu daƙal mursaluna, kuma manzanni sun yi gaskiya, sun ce za a tayar da mu bayan mutuwa. Wasu sun ce a'a, ki je ki tashar yaki daga duniya sai Kaduna. To wannan shine yinin da ake miki wa'adi a ciki. Yini ne wanda bala'in da ke cikin yinin ya kai bala'i ta fuskar da mai ciki wannan wadda ta mutu da ciki za ta haifi abin da ke cikin cikinta ta take, bata san ma ta haife shi ba. Mace ta yi naƙuda ta haifi abin da ke cikin cikinta, bata san ta yi naƙuda ta haife shi ba. Abin da aka haifa nan zai miƙewa tsaye, bai jiran sai an mishi wanka, bai jiran wata mai biki, shi ma yana cikin tashin hankali. Nan take da ya cire mahaifa ga jikin shi, gashin kanshi zai fara zama fari, ya yi furfura saboda tashin hankali. Shi ma tashi zai yi ya sheƙa. Mutane na tashi suna faɗuwa, mutane na tashi suna faɗuwa. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Ku kiyaye dokokin Ubangijinku. Wadda ke yawo da wani ɗan gyale ta ji tsoron Allah ta daina. Wadda ke hulɗa da wasu mazaizai can ta ji tsoron Allah ta daina. Wadda ke aikata wani sabo ta ji tsoron Allah ta daina. Wadda ke cutar da mijinta, wadda ke cutar da 'yan uwanta, wadda ke cutar da ɗiyan mijinta tunda ba ita ta haife su ba, wadda ke cutar da kishiyarta ko kiyoshinta, ita ma ta ji tsoron Allah ta kiyaye dokokin Allah. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah maɗaukakin sarki ya ce wallahi girgizan kiyama al'amari ce mai girma. Girgiza da tashin hankali da fitina wanda ke cikin kiyama abu ne mai girma. Kada mutum ya ɗauki cewa al'amari ne na wasa. Rana ce da Allah maɗaukakin sarki zai kira Annabi Adam, a ce ya kai Adam. Annabi Adam ya ce labbaika, ya ce ya Ubangiji karɓawarka. A ce Annabi Adam, je cikin iyalinka, cikin 'ya'yanka, ka fitar da rabon wuta. Annabi Adam ya ce ya Allah, menene rabon wuta cikin 'ya'yana? Allah maɗaukakin sarki ya ce cikin kowane mutum 1000, mutum 999 su ne rabon wuta, mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Cikin kowane mutum 1000, mutum ɗaya zai shiga aljanna, 999 rabon wuta ne. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka mutane na jin haka, za ka ga mutane na tashi suna faɗuwa. Tashin hankali ya kai tashin hankali, fitina ta kai fitina. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah maɗaukakin sarki ya ce yawma tarawnaha, rana ce wadda zaka ganta, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, dukkanin wata wadda ta yi shayarwa za ta manta da abin da ta shayar. Uwa ta zo, ɗa ya zo, ba mai son wani. Uwa ba ta son ganin ɗanta, ɗa bai son ganin uwa tai, uba bai son ganin ɗanai, ɗa bai son ganin ubanai, ɗan uwa bai son ɗan uwa, ba mai son ganin wani. Yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Wallahi ba mai son ya ga wani a wannan yinin, balle ma har ya cece shi. Allah ya ce kuma yubassarunahum, za a gwada musu su. Mutum zai ga mahaifiyar shi, Amma ya juya ya gudu, ta juya ta gudu. Ya ruga haka zai hango mahaifin shi, sai ya canza hanya, shi ma mahaifin ya canza hanya. Dan uwa bai son ganin dan uwa. Kowannen su bala'in da ke gaban shi ya isan mishi, bai son ganin dan uwa. Wata da kullu zati hamlin hamlaha, sannan dukkanin wata mai ciki za ta haifi abin da ke cikin cikin ta take shi ta wuce, bata san ta haihu ba. Wata ran nasa sukara, kaga mutane suna maye, suna tashi, suna faɗuwa. Wa mahum bi sukara, alhalin ba mayen suka sha ba. Walakinna azaballahi shadidun, azabar Allah ce suka gani, azabar Allah ce wadda take mai tsanani. Fitina ce ta wannan yinin. Yini ne wanda yake cike da fitina wadda babu wani ɗan adam da ya isa ya siffanta wannan fitinar. Yini ne da ɗan adam zai ratsa ya tsallaka siraɗi, gada wadda aka sa saman wuta, kuma wallahi babu wanda zai rage sai ya bi saman wutar jahannama. Wutar zaɓarɓaka take yi, tana kuce-kuce, ga ta da tsananin zafi, ga tsananin duhu, sa'annan ga ƙugiyoyi, sa'annan 'yar hanyar nan da aka sa hanya ce wadda gangarewa take yi, sa'annan ga ta da kaifi. Annabi ya ce hiya a daƙu mina sha'ari, ta fi gashi zama silili, wa haddu mina saifi, ta fi takobi kaifi. Sannan ga ta da sulbi kaman an zuba guro bisa tayar, haka take, kwana take yi. Annabawa da manzanni sun yi tsaye bakin gefen siraɗi suna Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka kiyaye, Allah ya kiyaye. Haka mutane kowa zai hau bisa ga wannan siraɗin ya tsallaka. Daga cikin mutane akwai wanda ke kuɓuta, ciki kuma akwai wanda ke fadawa. Yini ne wanda masibu ne ga sunan daban-daban, tashin hankalin da ke ciki bai da iyaka. Don haka Abubakar As-Siddiqul Akbar yake kuka ya zai haɗu da Allah a cikin wannan yinin. Don haka manya-manyan masu albarka suke kuka suna ganin ya za su haɗu da Allah a cikin wannan yinin. Wannan shi ya hana ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam as-sadiqul masduq kwana a cikin dare. Ya miƙe cikin dare yana ta sallah, ƙirjin shi ana jin yana ta kuka, ana jin sautin kuka na fita ga ƙirjin shi kamar tukunya tana tafasa. Annabi miƙewa yake yana sallah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qumu min al-laili hatta tatafattara qadamahu. Annabi ya miƙe cikin dare yana sallah har sai kafafuwan shi sun tsatsage. Wannan shi yasa annabawa ba su yawaita dariya. Wannan shi yasa annabi yake yawaita kuka. Wannan shi yasa mala'ika Mika'il torar da aka halicci wuta ya kalle ta bai koma dariya ba. To haka al'amari yake. Yini ne wanda yake mai tsanani, wanda ya shirya ga da Allah zai ga sauƙi abin da ke cikin wannan yinin. Wanda kuma ya ɓata abin da ke tsakanin shi da Allah, ba ta bi Allah ba, ba ta bi manzon Allah ba, wallahi za ta yi kuka wannan yinin. Ɗan adam zai aza hannu bisa kai ya kama ya laita ne kuntu turaba, ya kai cuna ina ma a ce na kasance turɗa. Yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu safa.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Inna anzarnakum.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ya uwa musulmi, sha'anin kiyama sha'ani ne mai girma, ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa Salmanul Khair ibn al-Islam al-Farisi yake kuka, Mutuwa ta zo mishi, aka ce, kai Salmanu, kai da Annabi ya ce aljanna na can na kuka Salmanu ya mutu ya shigo ta. Aljanna kuka take tana bege ina Salmanu ya sauri ya mutu ya shige ta, saboda tana jin cewa incomplete ce in Salmanu bai shige ta ba. Dattijon da Allah ya yi ma jinkirin duniya sai da ya shekara 350 bai mutu ba. To amma Ibn al-Islam Salmanul Khair al-Farisi kuka yake mutuwa ta zo mishi. Aka ce, ya Salmanu, kuka na me mutuwa ta zo maka? Yace, me yasa ba zai yi kuka ba? Gashi zan bar su lalla 27, ban san yadda zan shari'a su ba a gobe kiyama. Kamar zaki bar naira 27 kina kukan ya zaki shari'an naira 27 a gobe kiyama, wanda aljanna ke kukan ya mutu ya shige ta fa kenan. Don haka Allah ya ce rana ce, yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Rana ce da ar-ruh, mala'ika Jibril, wanda mala'ika Jibril sai ya loma da wannan duniyar mata mu, zai sa ta cikin bakin shi ta shige cikin haƙoran shi ma. Allah ya halicce shi da fiffike 600, tsakanin kowane fiffike zuwa fiffike ya kai bangon gaba zuwa bango na yamma. To wannan mala'ika Jibril zai tsaye a wannan yinin, wal mala'ikatu, da mala'ikun Allah, saffan, suna sahu sahu. Duk da su a wannan yinin ba su san yanda al'amari yake ba, duk da su suna cikin tashin hankali, su da ba su taɓa saba ma Allah ba. La ya takallamuna, ba wanda yake magana cikinsu, duka sun kuyar da kai, illa man azina lahu rahmanu, face wanda Allah ya ba izini ya ce mala'ika wane yi magana, wa qala sawaba, kuma in an ba shi izinin gaskiya zai faɗi, ba maganar faɗin ƙarya a wannan yinin. Allah maɗaukin sarki ce zalikal yawmul haqq, wannan fa shine yini na gaskiya. Faman sha'a takaza ila rabbihi ma'aba, wanda duk ya so ya riƙi makoma zuwa ga ubangiji shi. Mai so ya yi aikin shiga aljanna ya samu aljanna, wanda bai so kuma ya aikin shiga wuta. Amma fa cikin kowane mutum 1000, mutum ɗaya ne ɗan aljanna, 999 rabon wuta ne. To haka Allah maɗaukin sarki ce inna anzarnakum azaban qariban, lalle mu mune muku gargaɗi, mune muku warning da wata azaba wadda take qariban, makusanciya. Domin ko makusanciya ce, ko Allah ya raya kike shekara 100, duniya kwana 36,000 ne. Balle kwana, balle shekara nawa zaki a duniyan ma? Sannan in ke shekara 100, nawa ki cikin jin daɗi, nawa ki cikin wahala, nawa ki cikin ƙurciya baki sa abin da kike yi ba, nawa ki cikin tsufa, kuma nawa ki ɗauke da ciki, nawa ki kina renon ɗa, nawa ki cikin rashin lafiya, nawa ki cikin ɓacin rai, nawa ki cikin talauci, nawa ki cikin damuwa, nawa ki cikin farin ciki ma cikin shekarun nan? Kwana nawa ne na farin ciki? Sannan mutuwan nan za ta zo kwatsam ta faɗo miki babu labari, babu notice. Yau mai yanzuru mar'u ma qaddamat yadahu, ranar da mutum zai dubi abin da hannayen shi suka gabatar, mutum ya duba ya ga laifukan da ya aikata, sai kafiri ya aza hannu bisa kai ya ce, ya kulu, ya ce, ya laita ni kuntu turaba, ya kai cona ina ma a ce na kasance turɗa, in zamo turɗa, in zamo nasiyan mansiyan ma ya fi mini irin wannan rayuwar, ya fi mini abin da zan girba a wannan yinin na kiyama. Don haka ya uwana mata, da yake ana gwada mini lokaci tun ɗazu, daga ƙarshe ina kira ga kaina kuma ina kira gare ku da cewa mu ji tsoron Allah. Wallahi idan kuka gyaru, duniya ta gyaru, idan kuka lalace kuma duniya ta lalace. Domin dai ku ne iyaye, kuke tarbiyyar masu tasowa. In kun gyaru, masu tasowa sai su zama nagari. Sa'an nan manyan ma ku ne suke zuwa nemo mako, faɗi tashinku ne suke yi. Da haka idan kun gyaru, ko su manyan ma za su gyaru. Don haka ku ji tsoron Allah, ku san da cewa duniya ba matabbata ba ce. Ku san da cewa ɗan adam ko da zai shigowa duniya yakan shigo yana kuka ne, saboda ya san tabbas, ya san haƙiƙa wannan lokacin.
Da gidan jin daɗi ne, da zai shigo shi yana dariya. Sa'an nan kusan da cewa wannan duniyar komi daɗewa mutum zai barta, kuma ba zai barta ta hanya mai daɗi ba, zai barta ta hanya mai ɗaci, ita ce hanyar mutuwa. Sa'an nan in ya gina duniyar ga, ya gina garin ga da gidaje duka, zai bar waɗannan gidajen. Kabari shine gidan da zai koma cike shi, kuma kabarin nan da talaka da mai kuɗi duka sayis guda ne. Sa'an nan zai rayu cikin kabarin nan, tsutsa ta ci naman shi, ya wayi gari a ya busa cikin ƙafo, kuma ya miƙe ya cimma mafi munin abin da rayuwa za ta taɓa cimma. Wanda ya aiki nagari zai ga sakamako nagari, wanda ya mummuna aiki zai ga mummunan sakamako. Sa'an nan mu sani duk da waɗanda suka yi aiki nagari ɗin, ya suke yi da duniya, ya suke taka tsantsan da duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam gida ne ba a taɓa cin gurasa ta sha'ir kwanaki 2 ana ƙoshi ba. Don haka kada ki cilasta mijinki sai ya samo miki ko halal ko haram ya kawo miki. Annabi gida ne sai a ɗauki wata 2 ba a aza tukunya ba. A yini gidan annabi da yunwa, a kwana da yunwa. Don haka ki kori mijinki ya zo miki da halal, saboda duniyar ba gidan tabbata ba ne. Sa'an nan wannan sabon Allah da ake yi dare da rana da muke ganin barna ga ta nan ta yawaye, tu zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidin nas, ga barna nan ko ina. Mu ji tsoron Allah, mu gyara. Mutuwan nan fa gaskiya ce, ko babu wanda za ta bari. Ta fa ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ɗaci ke gare ta, kuma da ta ɗauki ɗan adam ƙarya ta ƙare, mai aukuwa ta auku. Haka ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon bauta mishi, ya kuma ba mu ikon yin ikhlasi a cikin bautar. Sa'annan ya karɓi ibadodinmu, ya gafarta mana dukkanin kurakuranmu, ya gafarta mana dukkanin kurakuranmu, ya gafarta ma iyayenmu da kakanninmu.